Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo, za ku zira ido wato ku ji wannan tarihin sarauta ta 'yan dambe jihar Kano, wacce aka fara nadawa 'yan dambe a karnin da aka fara wannan sarauta wato ta jihar Kano. Yanzu gashi har yanzu wato an fito final a wannan sarauta wanda za a buga tsakanin Ali Kanin Bello wato da shi da Dogon.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu saurare, kamar yadda kuke kallon wannan bidiyo, wato murigayi Shagon Audun Tunga, wanda Allah ba shi nasara a tun baya, wanda ya ɗauki wato damban mai martaba Sarkin Kano a karon farko, wanda biya Ali Kanin Bello, kuma gashi ya zo ya ɗauki kofi ya samu nasara a wannan gasa, wacce wato wannan sarauta da ake nema ta jihar Kano ta ɗauki salo, wanda zaka ga mutane da yawa a 'yan dambe kala daban-daban suna ta ƙoƙarin su ma su ga cewa sun zo sun ci wannan gasa wato ta jihar Kano. Akwai manyan hakimai wanda suka halarci wannan sarauta, wanda suka bawa wato Shagon Audun Tunga a lokacin da ya ci wannan sarauta ta jihar Kano. Akwai hakimai na fage, kamar yadda kuke kallo, hakimin fage da kuma makotansu wanda suka halarci wannan gurin gasa. Akwai manya-manyan makaɗa na dambe, su Baba Dan Moyi, wanda su Tsalhama Gobiri, wanda aka karrama su a gurin wannan sarauta wacce aka bayar. To shi yasa manya-manyan 'yan dambe tsakwakwaru kamar su Garkocin Do, Alƙanin Bello, kowanne yake ta hari ya ga cewa wannan gasa ya ci ta a baya. Aka zo wannan gasa tsakanin wato Garkocin Do da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Wato Garkocin Do Allah ba shi nasara ya cinye Bahagon Shagon 'Yan Sanda a wannan kari a baya, wanda ya ci gasar mota ta mai martaba. Sannan ya zo a karo na biyu a to akan gurin Abdulrazak Ebola, Allah ba shi nasara, wato ya doke Abdulrazak Ebola a final. Kamar yadda kuke kallo, wato Garkocin Do ya kuma kwatar sarauta da ƙarfin tuwo ya zama sarauta. To a baya kuma dai, kamar yadda kuke kallo, Ebola a cikin damban sarauta ya yi kashe-kashe da yawa kamar yadda kuke kallo haka. Wato Abdulrazak Ebola ya bige manya-manyan 'yan dambe a wannan sarauta wacce Allah bai bashi nasara ba. Sannan kuma shi Garkocin da shi ma ya ci manya-manyan 'yan dambe kamar sa Alƙanin Bello a wannan sarauta ta dai mai martaba a Sarkin Kano. Ya ci manya-manyan 'yan dambe kamar yadda kuke kallo. Akwai kuma baki wato wanda suka halarci wannan gasa ta sarautar mai martaba daga jihar Kebbi. Kamar yadda kuke kallo, an yi kashe-kashe manya-manya a wannan sarauta, kuma dai duk Allah bai ba su nasara a wannan lokaci ba. Shi ma Ali Kanin Bello ya bibige jama'a da yawa a wannan gasa da ake ta yi dai ta neman sarauta a karan baya, wanda Allah ya sa Alƙanin Bello shi ma bai samu wannan sarauta ba. Garkocin da shi ma kuma da ya bibbige mutane da yawa a wannan sarauta da aka yi ta jihar Kano, kuma Allah ya ba wa Garkocin Do a wannan lokaci. To yanzu gashi gasa ta hada tsakanin Alƙanin Bello a wannan lokaci da shi da Dogon Kyallu, wacce za a buga ta ranar Lahadi 13 ga watan 12 idan Allah ya kai mu. A ranar Lahadi za a buga wannan final ta mai martaba Sarkin Kano. Allah ya haɗa wannan gasa tsakanin shi daga wato Dogon Kyallu. Kamar yadda kuke kallo, kowa ya cika baki akan wannan gasa. To masu kallo, kar ku bari a baku labari, ku zo jihar Kano, 13 ga wata za a buga wannan wasa na final, sai kun zo, Allah ya kawo ku.
To wannan wasa da za a kaddamar ranar Lahadi 13 ga wata in Allah ya kai mu a wannan gidan wasa wato na Ado Bayero Sakwaya, ana gaita kowa da kowa. Kar ku bari a baku labari, ya kamata kowa ya halarta gurin wannan wasa. Za a buga wannan wasa ƙarfe 4 insha Allah rabbi na yamma. Ali Kanin Bello wato da shi da Dogon Kyallu, final damban motar sarauta ta Kano, sai kun zo.